إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘Yan uwa maza da mata a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ci gaba da darasi cikin wannan littafi mai albarka, littafin Umdatul Ahkam. A yau za mu yi darasi na huɗu insha Allah. Har a yau muna cikin babi na tsarki. Mun tsaya a daidai hadisin Humran ɗan gidan Usman ɗan Affan, wanda muka fahimci siffar alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu tashi hadisi lamba na 9 a cikin wannan littafin. Bismillahir Rahmanir Rahim. عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه قال: شهدت عمرو بن أبي حسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فدعا بتور من ماء فتوضأ لهم وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأكفأ على يديه من تور فغسل يديه ثلاثة، ثم أدخل يده في التور فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثة بثلاث غرفات، ثم أدخل يده فغسل وجهه ثلاثا، ثم أدخل يده في التور فغسلهما مرتين إلى المرفقين، ثم أدخل يده في التور فمسح رأسه فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة، ثم غسل رجليه. وفي رواية: بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه، ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه. وفي رواية: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخرجنا له ماء من تور من صفر، التور شبه الطست. Wannan hadisi, wanda ya rawaito wannan hadisin shine Amru bin Yahya Al-Mazini. Shi ma ya rawaito hadis daga mahaifinsa ne, isa ka ce an abihi. Mahaifinsa shine kuma Yahya bin Amara bin Abi Hassan, shine mahaifin Amru bin Yahya Al-Madini. Qala, yake cewa: شهدت عمرو بن أبي حسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. Yace na halarci baban Hassan, shi kuma a lokacin da yake da Abdullahi dan Zaidi tambaya game ga alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tabi'i ne yake tambayin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana nuna mana yanda magabata suka himmantu gurin shinan yaya Annabi yake alwalarsa, yaya yake ibadansa. Za mu ga so da dama suna tambaya ya Annabi yake kaza, ya Annabi yake kaza, domin su kasance suna yi yarda yanda yake yi sallallahu alaihi wasallam. Fada'a bi taurin min ma, sai bukaci a kawo masa kwano ta tasa. Idan aka ce tau shine ina'in min nuhas, kwano wanda yake cike da ruwa, sai ce a kawo masa domin ya nuna musu yadda alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Kun ga a wannan gabar muna fahimtar cewa halarcin mutum ya alwala domin nufin ya karantar da mutane, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kada a ce malaman makaranta ko kuma iyaye mata wayansu lokuta za su zaunar da yaransu a gida, ko kuma malami wata rana zai fita daga rubutu ya dawo aiki, ya ɗauko buta ya sa almajiransa a gabansa ya yi alwala tab irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sa'an nan sai ya ce musu kuma ku yi irin alwalan na gani. Yanda uwa ma haka wata rana za ta zauna ta yi alwala, ɗan na yi irinta, ko kuma bayan ta yi ɗan ya kufa ya yi. Mun ga wannan ɗaya daga cikin salon karantarwa ne mafi ƙarfi, wanda a aikace ne, abin da yake aikace kuma ya fi shiga ƙwaƙwalwa.
Wannan shi ne. To sai buƙaci a kawo kwano da ruwa a cike, yana fahimtar da mu kuma halarcin a yi alwala a cikin kwano ko da na tasa ne, babu matsala. Fatawadda'a lahum wudu'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai musu irin alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akfa'a ala yadayhi min tawr, sai ya karkata hannunsa a wannan tasan ya ɗibi ruwa, ya ɗibi ruwa domin ya wanke hannu. Fa ghasala yadayhi salasan, sai wanke hannayensa guda uku bayan ya karkata. Kun ga ashe da farko karkata yi, don me yasa? Domin idan mutum zai fara alwala da farko, idan abin alwalar a buɗe yake, to bai kamata ka tsoma hannunka ba. Ya gabata a hadisin da ya gabata can, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza stayqadha ahadukum min nawmihi falyaksil yadahu salasan fa innahu la yadri aina batat yada. Hadisin na cewa wanda ya tashi bacci bai kamata ya tsoma hannunsa a ruwa bai fara wanke hannunsa sau uku. Akwai malaman da muka ce sun mamaye hukuncin ko ba daga bacci bai kamata mutum ya tsoma hannunsa kai tsaye ba alwala, ko ka tashi daga bacci ko ka yi sabgoginka. Amma kaman salon yanzu da muke da buta yake da ɗan kai, kai tsaye kana karkatawa ne. Amma wanda kamar irin makarantunmu na da na allo, ana ɗaukan gongon ne a fafe, almajirai kuma suna karkatawa ko kuma suna tsoma hannayensu. Har yanzu wayansu makarantun akwai su. Bayan ya wanke hannu sau uku, summa adkhala yadahu fi tawr, sa'annan sai tsoma hannayensa a cikin wannan tasan. Famadmada, sai kurkuren baki, wastanshaqa, ya sheƙi ruwa, wastansara, ya fyace, salasa, so uku, bi salasi ghurafat, da ɗiba uku. Na yi bayani a hadisin da ya gabata makon jiya, nake cewa da kurkura da sheƙa da fyacewa so ɗaya ake yin su. Idan aka ɗaya, biyu, uku, sai zama ɗaya, ɗaya, biyu, uku, sai zama biyu, ɗaya, biyu, uku, sai zama uku. Amma dai idan ya kasance a baki kowane ruwa za ka ɗiba, hanci kowane ruwa, sai ga kayi kusan sau tara. Allah ya sa mu gane. Saboda haka ba bambanta, ba raba tsakanin kurkura da sheƙa da fyacewa, ba raba su, a haɗe suke gurin alwala, ba raba su. So uku Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a wannan hadisin. Summa adkhala yadahu faghasala wajhahu salasan, sa'annan ya shigar da hannunsa ya ɗibo ruwa sai wanke fiskarsa sau uku sallallahu alaihi wasallam. Summa adkhala yadahu fit tawr, sai sake shigar da hannunsa kuma cikin wannan kwano, faghasalahuma marratayn, sai wanke so biyu. Faghasalahuma marratayn ila almirfaqain, sai wanke so biyu har zuwa nan gwiwan hannaye. Summa adkhala yadahu fit tawr, sannan ya sake shigar da hannunsa cikin kwano, famasaha ra'sa, sai shafi kansa. Fa akbala, sai ya tafi gaba, shine akbala, ya kai gaba, wa adbara, ya dawo, bi ma'ana ya aller da retour, ya tafi ya dawo. Marratan wahida, so ɗai. Kun ga tafiya da dawowa a kai so ɗaya ake yi. Mu yi magana akan matsalar shafan kai. Saɓani gurin malamai, gurin da masu gani kana iya shafan shafin kanka, wayansu dukkan in zaka shafa. Mun fahimci da ƙarshe dai alba'u lil ilsaq, ba'un da bi ru'usikum, shafan kai ake yi gabaki ɗaya, ba wai ba'dur ru'us bane, ba wai shashin kai bane, ba tab'idiyya bace, al ilsaq ce. Summa ghasala rijlaihi, sa'annan ya wanke har kafafuwarsa guda biyu. Wa fi riwayatin, a wata riwayar daban, bada'a bi muqaddami ra'si, ya fara da magabacin kansa gurin shafa. Domin mutum zai iya fahimtar cewa ai zai iya yiwuwa mutum ya fara daga ƙeyansa ya hauro sama. To amma sai aka bayyana hadisin shafan kai daga ina ya fara, daga magabacin kansa nan, daga kan makwarkwara ya ɗauka sai ya gangara sallallahu alaihi wasallam, hatta dhahaba bihima ila qafahu, har ya iso daidai nan ƙeyarsa, ai inda gashi yake ƙarewa ta bayan wuya. Summa raddahuma hatta raja ila al-makan alladhi bada'a min, sa'annan ya dawo da ita kuma har zuwa gurin da ya fara. Wato da ya ɗauka gaban goshi makwarkwara sai ya je har can ƙeyarsa, sai sake dawo da ita inda ya fara. Wannan shine yanda ya yi wannan alwalan in irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa fi riwayatin, a wata riwayar daban yake cewa shi Abdullahi ɗan Zaid yake cewa atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhrajna lahu ma'an min taurin min sufrin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana, sai muka fitar masa da kwano ta tasa a cike da ruwa, na tasa cike da ruwa, sai alwala. Sai malam daga baya koma yana mana fassarar attau. Me ma'ana attau? Sai ce shibhu tast, yana kama da tas. Tas daga nan Bahaushe ya samu sunan ma tasa, domin asalin tasa Larabci ce. To yana cewa shibhu tast, mai kama da tasa, ai kwano ne na ƙarfe. To wannan hadisin yana karantar da mu alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin baya da wannan hadisin suna cika ta juna, da kuma shauran hadisan da Imam Bukhari ya kaɗaitu da ita, da wanda Muslim ya kaɗaitu da ita, da hadisan da aka samu a Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah, su gabaki ɗaya aka tattara aka fitar mana da wannan fiqh. Saboda haka za mu ga alwala ana iya sa sau ɗaɗɗaya. Imam Bukhari sanda ya babin alwalar Annabi sau ɗaɗɗaya, babi alwala sau bibbiyu, babi alwala sau uku uku. Saboda haka idan mun tattara hadisan wanda suka inganta, sai ba mu kyakkyawar siffar alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mun fahimta. Hadisi na gaba, an Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, Ummul mu'minin, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Ya kasance. Wannan lafazin kana, sanda malaman usul suka yi dan tattauna akan shi, kana yufidul istimrar wal dawam, ko kana shin yana nufin abu ne na dindindin ko abu ne na wasu lokaci ana sabawa, domin hadisai da yawa ya zo da kana kana. To wani suna ganin kana wato mafi yawancin galabar Annabi, lokutar Annabi yana yin wannan abin, ba wai lallai ba ne zama 100% amma mafi ƙarfin rayuwarsa gabaki ɗaya abu ne da yake lazimtan su, yake yin su, wanda yake fahimtar da mu sunna mai ƙarfi, wanda ma zai iya zama wajibi a bisa binciken malamai. Take cewa yu'jibuhu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'anihi kulli. Yace abin na burge Annabi, yu'jibuhu tayammun, damantawa yana burge Annabi, wato Annabi ya ji yayi da dama, ko ya fara da dama, ko ya karɓi da dama, ko ya bayar da dama, ko menene in dai da hannun dama ne ko ta shashin dama, abin na matuƙar burge Annabi, yana ƙayatar da shi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ba da misali fi tana'ulihi, gurin sa takalmi, anna'lu, idan zai sa takalmi sai fara sa kafan dama. Wa tarajjulihi, gurin tace kai, sai ya sa me, sai fara tace shashin dama sallallahu alaihi wasallam. Wa tuhurihi, da kuma tsarkinsa ga baki ɗaya, duk abin da yake, da muka ce tsarki ya shafi alwala, za mu ga hannu ana fara wanke hannun dama, ƙafa ana fara hannun dama, a wanka ma muna fahimtar wanke ɓangaren dama, abubuwa da dama. Ba wai ana nufin tsarki idan ka yi bayan gari ba, tsarki idan ka yi bayan gari da hannun hagu ake yin sa, domin duk abin da yake da daraja, yake da ɗaukaka, yake soyuwa a zuciya, an fi yin sa da dama. Abin da yake da kalama da ƙazanta da ba cika son sa ba, ana jin sa ba, an fi yin sa da hannun hagu, kamar wanke dauɗa ko ƙazanta da makamantansu. To daga nan Alhafiz Ibn Hajar ya ce don kun lura a wannan hadisin sai aka kawo gurin sa takalminsa, kun ga can ƙasa kenan yana da alaƙa da ƙafa. Gurin tace kai yana alama da yana da alaƙa da sama. Kun ga sai aka haɗa mana, yana fahimtar da mu duka gabaki ɗaya gangan ma jikin ya ɗauka. Wa fi tuhurihi kulli, a tsarkinsa gabaki ɗaya. Mun san kuma a tuhuru shatrul iman, tsarki rabin imani ne. Yana fahimtar da mu muhimmancin yin abu da dama. Imamun Nawawi, Allah ya daɗa yi masa rahama, ya yi magana a sharhinsa na a cikin Sahih Muslim, wanda shi kansa Alhafiz Ibn Hajar ya naƙalto wannan maganan nasa, yake cewa qa'idatu shar'il mustamirra, Ya ce ƙa'idar shari'a wacce take cin gaba take nan dindindin, istihbabul bada'atu bil yamin, halarcin mustahabbancin a fara da dama, fi kulli ma kana min babi takrim, ga dukkanin abin da yake na babi na girmamawa, na ɗaukaka, gaishe da mutum, basa, miƙa masa, aiki, duk wasu abubuwa, rubutu da makamantansu. Wa tazyin, da abin ƙayatarwa, abin ado. Wa ma kana bi diddiha, abin da yake saɓaninsa kuma, ustuhibba fihi tayasur, an mustahabbantar a yi da hagu. Kamar yanzu mutum idan ya ga ƙazanta zai cire a wani guri, to ya fi kyau ya cire ƙazantan inda hannun hagu. In zai da yaro tsarki ko za ta da yaro tsarki ko zai ma kansa tsarki, ya kamata ya yi da hannun hagu. Saboda haka yana fahimtar da mu muhimmancin amfani da dama. Ya jama'a, amfani da daman nan ya kamata mu lura da shi sosai. A rayuwarmu, mu muna da addininmu wanda mun yi imani cewa babu addini irin wannan. Salon tsarin wayewa da ci gaban rayuwa, mun san addininmu ta zo mana da ita, kuma ba wanda ya fi wannan addinin. Wannan ita ce imanin dukkanin musulmi. To a duk lokacin da shari'a ta bayyana abu mafi kyau, to ya kamata mutum ya ɗauki wannan ya ƙaddara ita ce mafi kyau. A yanzu sau nawa ne za ka tarar da musulmi ya fifita hagu sama da dama? Yanzu misali za ka tarar da da yawa ba sa ɗaura agogo sai a hannun hagu. A hannun hagu za su ɗaura agogo. In ka ce saka agogon a hannun dama, yana ganin bai zai iya ba. Don me yasa? Ya tarar da su suna sa a hannun hagu. Don me yasa suke sa hannun hagu? Bai shina ba, bai san me dalili ba. A halin ba abin da yake hana sa agogo a hannun dama, kuma shi ya fi so tun da shi aka fi so, tun da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya karantar da mu kenan. Hakan nan idan mun zo cin abinci ko manyan restaurant ko wasu gurare, za mu tarar da cewa an sa mana fourchette a wannan hannu, an sa mana fourchette a hannun hagu, an sa mana wuƙa a hannun dama. To yanzu shi wuƙa a hannun dama, shi fourchette kuma a hannun hagu. To mafi yawanci idan ka ɗauki nama ko ka ɗauki abinci, za kana yankawa ne da hannun dama, sai ka ci da hannun hagu. Kaga mafi yawanci haka suke. A halin idan shi musulmi zai haɗa irin taro haka, sai ya ce a canja, a sa shi fourchette ɗin, wannan cokali mai da yatsu, a sa shi a hannun dama, shi kuma wuƙa a sa shi a hannun hagu. Wannan shine tsarin addininmu. Kada mu ga ko sun kawo wani tsari mu tsammani tsarin ya fi namu. A'a, da duk wayewan da za mu samu a kayanmu, da cinmu, da shanmu, da al'adunmu, da bikinmu, da sunarmu, ya kamata mu mayar da shi a tsarin addininmu. Wannan shine abin da ya fi dacewa. In za mu bayar, mu bayar da dama, mu karɓi da dama, mu taimaka da dama, duk abin da za mu dama. Mun ga hadisin wanka ya fara da shashin dama, wanke hannu da dama, komai ya kasance da hannun dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo wani lokaci zai sha, ya ce da yaro, "Ya gulam, sammillah wa kul bi yaminik." Ya ce, "Yaro, ka ce bismillah, ka ci da damanka." Wata rana Annabi ya sha nono, da ya sha nono zai bayar, sai ga a damansa yaro ne, a hagunsa kuma dattijo ne. Kun ga ganin hakkin yaro ya fi ƙarfi, domin da dama Annabi zai fara. Amma babu hikima a ce an ba da yaro ya sha ya mayar da dattijai. Sai Annabi ya ce, "Yaro, kana bani dama na ba da iyayenka su sha?" Kun ga domin bai salwantar da hakkin yaro ba, domin ta daman ne. Saboda haka, haka za mu kasance, ko zaɓi ne. Malamai suna ce mana abubuwa guda uku mu daina wasa da su, mu dinga kula da su sosai, mu sa su shiga cikin rayuwarmu. Yawan bismillah a rayuwarmu ga dukkan abubuwan da za mu dinga yi. A hakan nan zaɓin dama, baka da shakka komai dama kake zaɓa, wanda muke gani a cikin wannan hadisin. Na uku kuma zaɓin lamba wanda ba mara ba, ko ɗaya, ko uku, ko biyar, ko bakwai, ko tara, ko 11, makamantansu. Yawa, ko nama za ka ci, ka ci ɗaya ko ka ci uku da makamantansu, ya fi albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Inna Allaha witru yuhibbul witra." Allah ɗaya ne, kun ga lamba ce wanda ba mara ba. Yuhibbul witra, yana so duk abin da yake irin wannan lamban da ba mara ba. Kuna gani a sallah, ƙarshen sallan da aka umurce mu mu yi shine witiri. Duk sallolin da muke, sallan asuba shafa'i ne, sallan azahar shafa'i ne, la'asar shafa'i ne. Idan muka ɗauko su nafilolin da ake bibbiyu bibbiyu ne, amma an buƙaci mu rufe sallan mu da witiri. Ubangiji Allah ya sa mu gane. Sai kuma hadisin gaba, An Nu'aym al-Mujmir an Abi Hurairah radiyallahu anhu an النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Wannan hadisin daga Nu'aym al-Mujmir aka rawaito, shi kuma ya rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya daɗa ƙara yadda da gare sa. An Nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam, annahu qala, cewa ya ce, ya ce daga annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna ummati, lallai al'ummata. Inna ummati, wata al'ummar ake nufi? Akwai ummatul da'wa, akwai ummatul ijaba. A yanzu haka ta ma arna al'umma ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, amma al'ummar da zai musu da'awa ne, an yi da kowa da'awa, wa'insu sun amsa, wanda suka amsa suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa tafarkinsa, su ake kiransu ummatul ijaba. To a nan wannan al'ummar da yake nufi, yana nufi ummatul ijaba, ba ummatul da'awa ba, ba kowa da kowa ba, wanda suka amshi saƙonsa, suka yi imani da shi, suka bisa, to da su annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Yace inna ummati, lallai al'ummata, yud'auna yawmal qiyamati, za a kira su ranar qiyama. Idan muka ce ranar qiyama, kada mu tsammani wata rana ce fa kamar da za mu ke gani ranar gobara gidan wane, ranar tashin hankali a can, ranar yaƙi a can, ranar kaza a can. Bala'i da masifa da tashin hankali na ranar kiyama ta fi duk abin da za ka fahimta. Mu kalli sunayen da Allah ya sanya musu. Ranar ƙarshe, bayan ta babu wata rana. Yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Ranar da zaka kusanci mafi kusa da kai a duniya, uba ko uwa ko mata ko ‘ya'ya. Yawma yaj'alul wildanu shiba, ranar da yaro zai tashi ya furfure. Ranar da mace za ta fitar da ɗan in tana da ciki, bata san ma ta fitar ba. Ranar tonon asiri, yawma tubla sara'ir, yawma yakunu nasu kal farashil mabsus. Wallahi wa'annan sunaye ranar ƙiyama suna nan da dama, kuma kowanne babu guda ɗaya wanda yake ba mu albishirin jin daɗi, sai dai mu tsorata, mu yi tanadin wannan ranar. A wannan ranar wallahi Allah yake cewa babu wata amfani, fala ansaba, babu nasaban dangin uwa ko dangin uba da za ta yi amfani, babu ina wane, babu ina wane. Saboda haka idan muna ji ana kawo mana hadisi ranar ƙiyama, ranar ƙiyama, wallahi mun san za ta faru. In ta faru kuma abin da aka faɗar gaskiyan ce, ya rage ka yi imani ka yi tanadi, ko kuma kada ka yi imani kada ka yi tanadi. Amma akwai ranar da za baka labari, alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna. Saboda haka mu yi tanadi. Allah ya ce ranar da kowa zai gudu, amma in ka zo da zuciya farasol, domin farar aƙida da take ciki, domin bin annabi da take ciki, domin ibada da tsoron Allah, Allah ya ce illa man atallaha bi qalbin salimin, wanda ya zo gaban Allah da zuciya wacce babu cuta ciki, babu ƙazanta ciki, babu dauɗa ciki, farasol na zuciya farasol. A wannan ranar kiyama annabi yake ce inna ummati yud'auna yawmal qiyamati, al'ummata za kira ta ranar qiyama gurran muhajjalin. Al-gur, asalin lafazin gur aka ce tace lam'atul baida, shi ita ce farar abin da ake samu, takunu fi jabhatil faras, wanda ake samu a goshin doki. Za mu ga doki baki amma goshinsa akwai fari. Za ku ga idan yana cikin dawakai 40 ko 100 kana iya gane sa domin farin goshin da yake da shi. Sai daga baya ake amfani da lafazin, aka fita daga ma'anarsa haƙiƙi, aka koma ma'ana, aka isti'aransa, aka ba sa sens figure, wani ma'ana kuma daban wanda yake ba da ma'anan kyau. Wani idan za mu ce wane kyakkyawa ne, shi mu ce akwai farin goshi, yake ba da ma'anan aljamalu wa shuhura, yake ba da fasaran kyau da shahara.
Da kuma kyakkyawan ambato. Idan aka ambaci wannan yana nufin abubuwa kamar haka, amma a nan ana nufi wal muradu bihi huna annurul ka'in fi wujuhi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wannan haske da za samu a fiskar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ranan ƙarshe. Annabi ya ce ita al'umma ta za kira ta yawmal qiyamati ghurran muhajjalin, da goshi na ƙyalli na haske. Wani irin haske? Min atharil wudu'i, wanda ya zo daga me? Daga gaban, daga asar in alwala, alamomin alwala, yawan alwala. Alwala na ƙara da mutum hasken zuci da hasken jiki. Wannan ita wata haske ce wanda ba mai ake saya ba ta ba da wannan hasken, ba turare ba ne take ba da wannan ƙamshi. Imani da tsoron Allah da bin Annabi shi ke baka irin wannan hasken. Kaga mutum na da haske yana ƙyalli, a halin ruwan da kake wanka da shi ya fi ruwansa, sabulun da kake amfani da shi ya fi nasa, turaren da kake amfani da shi ya fi nasa, amma in ya tsaya sai kaga wata haske da imani da kwarjini na nan a tattare da shi. In kai ma ka bi irin hanyar da yake bi za ka samu wannan. Ba ga malami ko malama ko sarki ko wane ake badawa ba, sifa ce ga dukkanin wanda ya imani ga Allah, yake bin hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya inganta aƙidarsa, yake yawan alwala, yake sallah, to zai samu wannan siffan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Sai ce faman istata'a minkum an yutila gurratahu falyaf'al, wanda zai iya ya tsawaita gaban alwalansa to yayi, wanda zai iya tsawaita gaban alwalansa to yayi. Me gaban alwala? Kun ga akwai hannu, idan tsawaita ne za mu ce za ka kai kafaɗa. Kun ga akwai ƙafa, idan tsawaitawa ne za ka kai gurin sharaɓanka, molar. Wannan shi ake wanda zai iya tsawaitawa to ya tsawaita. Wa fi lafzi li Muslim, a lafazin Imamu Muslim ya ce ra'aitu Aba Hurairata yatawadda, na ga Abu Huraira na alwala, fa ghasala wajhahu wa yadayhi, she wanke hannayensa, fa ghasala wajhahu wa yadayhi, she wanke fiskarsa da hannayensa, hatta kada yablugu mankibaihi, har ya kusa ya kai daidai kafaɗa. Ya wanke hannu, kun ga daidai nan za a tsaya, shi kuma yana neman ya zarce kai har kafaɗa. Summa ghasala rijlaihi, sai wanke ƙafafuwa, hatta rafa'a ila saqai, har ya ɗaga sama da ƙafafuwan sai kai kan molar, ya tsallake molar. Kun ga a idanuwar ƙafa za a tsaya, shi kuma shi ɗaga sama kaɗan gurin sharaɓansa ya isa nan. Summa qala, sai Abu Huraira ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sai ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin, al'ummata za kira ta ranar kiyama suna masu hasken fiska, min asaril wudu, sakamakon alamomin alwala da yake jikinsu. Faman istata'a minkum an yutila gurratahu, wanda zai iya ya tsawaita gabansa. A wata riwaya an yi ƙari, wa tahjiluhu, da ƙafa, bi ma'ana hannaye da ƙafa, falyaf'al, to ya aikata, wanda zai iya ya aikata. Me muke fahimta a wannan hadisi? Muna fahimta a wannan hadisin halarcin mutum ya ƙetare, ya tsallake hannu daga gwiwan hannu ya kai kafaɗa, ko kuma daga ƙafa ya kai har can sama. Wannan abin da muke fahimta a wannan hadisi. Sai dai kai wa'insu malamai suna ganin hakan bai dace ba. Don me yasa bai dace ba? Suka ce na farko wannan ƙarin da aka samu, lafazin faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, suka ce mudraja ce, ƙari ce a maganan Abu Huraira, ba maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi Abu Huraira bayaninsa ne da sharhinsa ne ya kawo, amma dai ba wai lafazi ba ne da ya zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalilin haka Ibn al-Qayyim yake faɗi a cikin nuniyarsa, fa Abu Huraira qala za min kaisihi, Abu Huraira ya faɗi wannan don tunaninsa ne, fagada yumayyizuhu ulul irfani, shi aka wayi gari malaman ilimi kuma sun bambanta tsakanin faɗin Abu Huraira Da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ilimin hadisi mun san abin da kira al-mudraj ko kuma al-idraj, shine mutum ya shigar da maganansa wanda har a tsammanin cewa ba maganarsa ba ce, na wanda ya rawaito ne. Kamar da za mu gani hadisin farko, hadisin wahayi wanda Aisha ta rawaito, an samu idraj na Imamu Zuhuri, wa huwa ta'abbud, wanda ya kawo kana yahnus wa huwa ta'abbud. Malamai su yi magana da makamantansu, wanda babi ne mai da faɗi a ilimin hadisi. A taƙaice mu a nan abin da muke nufi, wa'insu malamai ba su karɓi wannan ba domin idraji ne na Abu Huraira. Abu Huraira ya kawo sa mudraj. Wannan shine na farko. Na biyu kuma suka ce ai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi alwala, lokacin da Annabi shi da kansa ya alwala, ya ce wanda ya ƙari akan wannan alwalan da na yi, faqad ta'adda wa zalama, ya yi ta'addanci. Mai ta'addanci? Ya ƙetare iyaka. Wa zalama, kuma ya yi zalunci. Suka ce kun ga da wannan hadisi yana fahimtar da mu cewa faɗin Abu Huraira ne, kuma mun fahimci cewa wannan mudraja ce daga Abu Huraira. Ibnu Battal daga cikin malaman Malikiya sun yi wannan, yana daga cikin wanda suka wannan maganan, suka ce ba za karɓi wannan magana na Abu Huraira ba, radiyallahu Abu Huraira radiyallahu an wannan. Amma da yawa daga cikin malaman Shafi'iyya da yawa daga cikin malaman ilimi suna ganin a'a, wannan maganan ba mudraj ba ce daga Abu Huraira, tana da sanadi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin da mun koma Fathul Bari, sharhin in Bukhari, ya kawo riwaya ta wata hanya daban, ta hanyar Ammar bin Ghaziya an-Nu'aym, sai ƙara ya ce wa zada fi hadhihi anna Aba Huraira qala hakaza ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda. Abu Huraira ya ƙara ya ce haka na ga Annabi yake. Kun ga faɗinsa haka na ga Annabi yake yi, kun ga yayi rafa'insa, ya ɗaukaka maganan zuwa ga Annabi, yanzu kuma ba idrajinsa ba ne, ya ce haka na ga Annabi yake. Shi Alhafiz Ibn Hajar yake cewa fa afada raf'uhu wa fihi raddun ala man za'ama anna dhalika min ra'yi Abi Huraira. Yace wannan ƙarin muna fahimtar cewa maganan nan daga Annabi ya ɗauko, sai mu fahimci cewa martani ne ga masu ganin cewa maganan Abu Huraira ne ba maganansa ba. Bal huwa min riwayatihi wa ra'ayi ma'an, sai kasance riwayarsa ne, riwayarsa ce kuma da ra'ayinsa duka a lokaci ɗaya, ba tare da an bambanta su ba. Kuma shi Abu Huraira idan yayi abu ya ce Annabi yayi, ya haka ga Annabi. Kun ga wanda ya rawaito abu ya fi kowa fahimtar abin da ya rawaito daga wanda ya rawaita daga gare sa. Shi Abu Huraira yanda ya gani haka ya nakalto. In ya tabbata sai mu ci haka Annabin ya yi haka. In ya tabbata sai mu ci Annabin sallallahu alaihi wasallam ya yi haka. A ta'aliqin da Bin Baz ya yi ga Bukhari ko da ya yi ga Fathul Bari, yake cewa wal asahhu fi hadhihi al mas'ala, magana mafi inganci ga wannan mas'ala, shin ya halarta mu tsawaita mu ƙetara daga hannu mu kai kafaɗa wasu lokuta, mu tsawaita daga idanuwar ƙafa mu yi sama, shin ya dace? Ya ce wal asahu shar'iyyatu italatu tahjil khassa, halarcin in mu tsawaita ta ƙafa ba ta ƙasa ba, ba ta hannu ba. Wa dhalika bi shuru'i fil ardi was saqi, idan muka soma daga nan muna haura haccan sama. Takmila lil furud, ya ce idan muka soma daga hannaye sai muna haurawa, ba wai kawai mu ɗauki daga tsakiyar ba mu haura sama, shi kasance ya cika farilla. Hakan nan ƙafa idan mun ɗauka daga can ƙasa muna haurawa ne, ba wai kawai saman za mu zo mu wanke ba. Yace kama sarraha Abu Huraira, kaman yanda Abu Huraira ya faɗi ƙarara bi raf'i dhalika ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ya samu wannan daga Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, fi riwayati Muslim, a riwayan Imam Muslim, wallahu a'lam, Allah shine mafi shina. Wannan shine faɗin babban malami tsohon muftin Saudiya, ɗaya daga cikin manyan zakarun malaman zamanin nan, a Sheikh Bin Baz Rahimahullahu ta'ala. To kun ga wannan shine mas'alar. Amma dai ba ce wai mutum ya zama kullum alwalarsa a wannan zuwa kafaɗa zai dinga tsayawa, ko kuma ya ɗauki da ƙafa ya haura sama. Wasu lokuta ya je yana yi wannan, domin abin bai fahimtar da mu luzumi yinsa kowane lokaci dindindin, a'a, wasu lokuta, wallahu ta'ala a'lam. Hadisi na gaba yake cewa wa fi lafzi li Muslim, a lafazin Imamu Muslim, sami'tu khalili sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji masoyina Annabi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, yana cewa. Al-khalil lafazi ce da ya zo daga al-khulla. Al-khulla kuma abokantaka ce da babu irinta, ba samun irinsa. Wani ma ba ka samun irin wannan abokin, ko wasu lokuta in ka rasa irin wannan abokin ba za ka sake samun irinsa ba. To Abu Huraira bai da irin aboki irin wannan sai Annabi, shi sai kira Annabi khalili, ya fi ƙarfin habibi. Shi sa wasu malamai suna ganin cewa in ka ce da Annabi ma habibullahi, kamar ka ɗan rage masa daraja, amma in ka ce mai Khalilullah, to lalle ka kai sa can sama, domin su khullan nan guda biyu nan ba wanda ya samu, ba wanda suka same su sai annaba guda biyu. Annabi Ibrahim alayhi salam, inda Allah yake cewa takhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim khalil, badaɗinsa na ƙarshe. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisi ingantacciya, inna Allah takhazani khalilan kama takhaza Ibrahima khalila. Allah ya riƙe ni badaɗi kaman yadda ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗi. Sai muka fahimci Ibrahim Khalilullah, Muhammad sallallahu alaihi wasallama Khalilullah. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam wata hadisi yake cewa da zan iya riƙan wani khalil na, lattakhastu Aba Bakrin khalila. Da zan iya karɓan in samu wani khalil, da Abubakar ne zama khalil na, sai dai kowa khalil ɗaya yake da shi. Kun ga kenan ta Abubakar, shi Abubakar bai da khalil sama da Annabi, amma shi kuma khalil Annabi sallallahu alaihi wasallam khalilinsa shine Allah tabaraka wa ta'ala. To yau sai ga Abu Hurairah na ciya ya samu daga khalilinsa. Dama haka ne, babban abokinka shi kuma babban abokinsa wani ne, shi ma wancan babban abokinsa wani daban ne. Sai ka tarar da babban abokinka in ka zo gurinsa sau biyar, shi ya zo gurinka sau ɗaya, shi kuma yana zuwa gurin wani sau biyar, wancan ya zo masa sau ɗaya. Haka ɗabi'a ne, babu wani matsala. Abu Huraira yake cewa sami'tu khalili sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji khalili na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tablugu hilyatul minal mu'min haisu yablugul wudu. Abu Huraira yake cewa ado da ƙyalli na mumini tana isa a ranar kiyama aljanna, tana isa har inda alwala ta isa. Wato inda alwala ta isa ta tsaya, har nan adon mutum za ta isa. To kun ga wannan me yake fahimtar da mu? Yana fahimtar da mu cewa in ka ƙara sai a ƙara ado, in ka ɗaga sai a ɗaga adon in. Kuma Abu Huraira don me yasa ya faɗi wannan hadisi? Ya zo a riwaya in Abi Hazim yake cewa kuntu khalfa Abi Huraira wa huwa yatawadda lis-salah. Ina bayan Abu Huraira wata rana, ina bayansa, shi kuma yana alwalan zai sallah. Fa kana yamuddu yadahu hatta tabluga ibtahu, yana tsawaita hannunsa har ya kusa ga hammatansa. In ya tashi wanke hannu har ya kai kusa ga hammatansa. Fa qultu ya Aba Huraira, ma hadha alwudu? Nace Abu Huraira, ma hadha alwudu? Wani irin alwala ce wannan? Wani irin alwala ce wannan? In ji Abi Hazim. Sai Abu Huraira yake cewa ya bani Farukh, antum hahuna, ko su wane kuna nan? Sai ce lau alimtu annakum hahuna ma tawadda'tu hadha alwudu. Da na san kuna nan, da ban yi irin wannan alwalar ba. Da na san kuna bayana, da ban yi irin wannan alwalan ba. Wannan yana fahimtar da mu maganan Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib yake cewa khatibun nasa bi qadri uqulihim, ku yi da mutane wa'azi, ku karantar da su a bisa iya hankalinsu da fahimtarsu.
Abu Huraira kun ga bai bayyana ba, domin wa'insu abubuwa na karatu a hankali ake tafiya. Akwai abin daga ka shimfiɗo yanzun nan sai a kore ka masallaci, ko kuma a hana ka wa'azi, ko kuma ma a kulle ka, ka yi gaggawan faɗinsa. Amma karatu wato abin nan ne gashi da suna kaɗan kaɗan ake tafiya. Akwai mas'alar da ɗalibi firamare a nan zai tsaya, bai kamata ya shina ba. In ya je sama sanawiya zai san wa'insu mas'ala, bai zai san wa'insu ba. In ya je can sama akwai mas'alar da ba isowa. Wasu mas'ala yanzu da sassafe kawai ka kama mutum kana mai mas'alar mutum zai taɓa Ƙur'ani ko bai zai taɓa ba da tsarki ba. A halin akwai abubuwa da yawa da ka kamata ka fara shimfiɗa kai. Akwai wasu mas'ala da zai iya haifar ga zuciyar mutum rashin girmamawa ga sallah ko ga masallaci ko ga Alƙur'ani ko ga annabi, rashin fahimta. Saboda haka karatun ilimin hadisi na da matuƙar muhimmanci. Shi zai haifar da ka tarar da mutum ya kama hadisi yana bankara su yanda ya ga dama, yana fahimtar su yanda ya ga dama, yana kai su wata zango wanda ba taɓa kai su ba, ya ce ga kaza, ga yanda na fahimta. Don me yasa? Ita karatun dole ka yi ta gaban malami, ka bi su, su karantar da kai, kuma ka koma littattafan magabata wanda suka yi fasara ga wannan hadisi, ka koma gare su, ka karance su, ka nemi taimakon Allah, sai ka samu kyakkyawar fahimta. To haka ilimi yake. Kun ga a nan Abu Huraira shi kanshi bai san ana ganin yana wannan alwalan ba. A halin a can a zahiri aka nuna alwalar annabi a sarari, amma a nan ga alwalan annabi wata salon alwala, sai Abu Huraira bai so ya bayyana ta ba. Ya ce da na san kuna nan da ban yi ba, ma tawadda'tu hadha alwudu, da ban yi ba, amma tun da yake kun ga na yi, sai ce sami'tu khalili yaqul, na ji badaɗi na yana faɗi, tablugu hilyatun minal mu'mini haisu yablugu minhu alwudu. Ado da kyalli na mumini tana isa masa har inda alwalar ta tsaya. Kun ga kenan sababul hudur yanda aka samu wa'annan hadisin kenan, wannan hadisin. Saboda haka babu laifi mutum ya kai zuwa wannan gaban, amma ba abu ba ne da za a dinga yin su a kowane lokaci. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Babu dukhulul khala'i wal istitaba, babin shiga banɗaki, a shiga a je a biya buƙata, al istitaba da a shiga aje a yi wanka ko a yi wasu bukatu. Hadisi na 13 ya ce an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza dakhala al khala'a qala Allahumma inni a'udhu bika min al khubuthi wal khaba'ith. Daga Anas dan Malik, Allah ya daɗa yadda gare sa. Kun san Anas wannan ɗan autan ne da uwarsa ta kawo sa gaban annabi tun yana ɗan shekara 10. Ya zauna shekara 10 gaban annabi a Madina, yana yi da annabi hidima, ya ga yadda annabi zai shiga zai fito. Wani lokaci ma shi yake ɗaukan buta ko kuma abin biyan buƙata ya raka annabi har inda zai biya buƙata. Saboda haka ya lazimci annabi, ya gani har yayi shaida cewa bai taɓa ganin mutum mai kyakkyawar mu'amala irin annabi ba, domin bai taɓa ce masa me yasa baka yi kaza ba, me yasa kaza ba ɗora sa guri kaza ba. Shi da wannan Anas yana daga cikin mafi sahabbai wanda suka fi kowa rawaito hadisi. Abu Huraira, in ka ɗauko Abu Huraira, ka ɗauko su Abdullahi bin Umar, su Anas ɗan Malik, su Jabir bin Abdullah, su Aisha radiyallahu anha, su ne wa'annan da suka fi hadisi. Za mu ga cewa duk wannan suna lazimci da annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik, Allah ya daɗa yadda gare sa, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza dakhala al-khala, ya kasance idan zai shiga banɗaki, qala, sai ya ce, ɗazu mu yi magana muka ce shin kana yufidu tikrar wal istimrar aw yufidu dawam, shin abu ne na dindindin ko yana nufin cewa abu ne za a iya sabawa? Muka ce wayansu guraren dindindin ne, duk lokacin da aka ce kana, ya kasance kullum dai idan zai aikata kaza to ga yanda yake sallallahu alaihi wasallam. Idan zai shiga banɗaki sai ya ce Allahumma, ya Ubangiji, inni a'udhu bika, ina neman kariya daga gare ka. Kun ga ba mai ba da kariya sai Allah. A duk lokacin da ka nemi kariya ga wani Allah, Ka shiga shirka, domin mai karewa shi kaɗai shine Allah Tabaraka wa Ta'ala. Al-isti'azatu bi ghairillah, neman kariya ga abin da ba wanda zai iya yi sai ga Allah. Yanzu kaman mama, uwa za ta yi ma yaronta bulala, sai shi yaron ya ɗibi gudu, sai zo baba zai daki ɗa, sai yaron ya ɗibi gudu zai ɓoye a bayan mamansa. Kun ga yaron na neman kariya ne ga uwansa, amma wannan kariya ne ga mutum zai iya yayi. Yaro ne, to duk irin wannan kariya idan mun fahimce sa mutum ba matsala. Amma kariya ga sharri mutane, aljanu, dabbobi da makamantansu, tsarin jiki, duk wa'annan kariya ba mai yinsa sai Allah. Kada mu je gurin wane mu ce ya kare mu ga sharrin mutane, mu ce ya kare mu ga mayu, mu ce ya kare mu da maita, ya kare mu ga tsafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an saukar masa da sura biyu, wanda wannan surorin ita ma tamu ce na neman kariya. Qul a'udhu bi rabbin nas, ina neman kariya ga ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, abin bauta mutane. Tukuna ka ce min sharril waswasil khannas, ka faɗi ga me kake neman sharri. Annabi ya karantar da mu. Qul a'udhu bi rabbil falaq, ka ce ina neman tsari ga ubangijin safiya. An saukar mana da Ayatul Kursi, duk na neman kariya ne. Isti'aza ita kanta ma, ita ma kariya ce. A'udhu billah, ko daga shaitan, ko daga a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wani lokaci min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Duk Annabi ya karantar da kariya ga yara. U'izukuma bi kalimatillahi tamma, kana neman Allah ya kare yara. Amma daga lokacin da ka ɗauki abu ka rataya ma yara a wuya, ko ka sa musu a kai, ko ka sa a ƙafa, ko aka sa a filo, ko kuma a shagonka na kasuwanci ka saka kaza, kamar dai ka manta da shi Allah ne. Ka manta miliyon nawa ne suke kasuwancin ba su da wannan, kuma sun fi ka samu. Ka manta kafin a baka wannan ka fara, ka san nawa ka samu ba tare da wannan ba. Fa'tabiru ya ulil albab, ya kamata mu yi hankali. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman kariya daga gare ka, minal khubusi, daga aljanu, al khubusi maza, wal khaba'isi hakan nan mata. Wato aljanu mazan da mata, ana neman kariya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan don me yasa ake neman kariya a banɗaki? Domin ita banɗaki da ɗaya daga cikin dandalin in aljanu ne. Ko da banɗaki tana kama da falon wani ko ta fi falon wani, an ƙayatar, ba ruwa ba dauɗa, ga ƙamshi ga komai. Banɗakin wa'insu masu wadata ya fi salon, ya fi ɗakunan wa'insu. A banɗakin wa'insu na zamani har TV ana sawa, har raɓa ana sawa, har takardan jarida ana sawa, kasance wannan duk bai dace ba. Ka shiga banɗaki ka ji kamar ba a banɗaki kake ba, amma duk da haka kasancewa banɗaki ne akwai aljanu, matattaransu ne, ya kamata ka nemi kariya. Hadisin Zaidu ɗan Arqam ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake Annabi yake cewa inna hadhihi al-hushush, lallai wa'annan gurare ai banɗaki, muhtadira, ana halartansu ai aljanu. Fa idza dakhala ahadukum, idan ɗayanku zai shiga ita banɗakin, falyaqul, sai ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi wal khaba'isi, ya Allah ina neman kariya gare ka daga aljanu mazan ko mata. Wannan shine na farko kenan. Na biyu, bayan samun kariya, so nawa ne mutum zai shiga banɗaki a ji ya faɗi? So nawa ne mutum zai shiga banɗaki a ji magana ya tsaya? So nawa ne mutum zai shiga banɗaki ga suna abubuwa da dama. Shi sa daga cikin alamomin wane na da aljanu a jikinsa akwai yawan jumawa ma banɗaki. Kuma na biyu kuma, idan mutum ya shiga banɗaki yana tsirara, zai tsirara, kuma aljanu suna ciki, za su ga tsiraicinka ko za su ga tsiraicinki. To yanzu kana bukatan abin da zai hana su ganin tsiraici. Ɗaya, domin su gani bai dace ba. Na biyu kuma, kada su gani su kwaɗaitu ga shiga jikinka ko su shiga jikinki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisin Ali, yake cewa sitrun ma bainal jinni wa aurati bani Adam, sutura tsakanin aljani da al'auran ɗan Adam, iza dakhala al-kanif, idan ya shiga banɗaki, an ya kula bismillah, ya ce bismillah, Kun ga idan muka ɗauki wannan hadisi muka haɗa da wancan, sai ba mu bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubsi wal khaba'isi. Da sunan Allah zan shiga banɗaki, ya Allah kare ni ga aljanu maza ga mata, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare ka. Saboda haka wannan shine idan aka ce al-khubsi ko al-khubsu, dole shi bannan a ɗaure sa, kamar da ake cewa katbun ko kutbun da makamantansu. Wannan hadisi yana karantar da mu addu'an shiga banɗaki da kuma ƙoƙarin lazimtansu, domin abubuwa ne na farko ibada ce, na biyu kuma lada ake samu, na uku ana samun kariya, na huɗu kuma muna rufe al'auranmu ga aljanu. Wannan shine fa'idan hadisin in. Saboda haka a nan za mu tsaya, sauran lokutan kuma za mu bari ga tambayoyi insha Allah. Tambayoyin yau dai ana ta jaddada gaisuwa. To muna karɓan gaisuwa, Allah ya sanya mana alkhairi ga baki ɗaya. Wannan ma gaisuwa, gaisuwa daga ƙasashe daban-daban. Wannan daga wata ƙasa ce, ina tsammanin Togo ce. Assalamu alaikum, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah. Malam, ni ma'aikacin gwamnati ne. Malam, ni ma'aikacin gwamnati ne. Ina so in fara, yake cewa shi ma'aikacin gwamnati ne, yana so ya fara karatu. Shin menene ya kamata ya fara da shi? Wannan ina ji daga sunansa Abdullahi Salifu. Haƙiƙa yana da matuƙar muhimmanci a matsayinka ma'aikacin gwamnati ko ma kowane ma'aikaci ne kai ko a karan kanka kake. Karatu tukuna mu fara shi na wajibci ne, dole mutum ya nemi ilimi. Annabi yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi farilla ne ga dukkanin musulmi. Ya kamata mu fahimci wannan. Kuma neman ilimi a cikinta shi zai baka daman bambanta halal da haram. Ka san abin da yake rashawa wanda ba rashawa ba. Ka san abin da yake da kyau da wanda bai da kyau. A neman ilimi za ka ba da sana'arka daraja, za ka ba ta kima kuma za a baka kima. Kuma hanyar neman ilimi hanya ne na shiga aljanna. Annabi ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu tariqa ila aljanna. Wanda ya bi wata tafarki na neman ilimi, Allah zai sauwaƙa masa shiga aljanna. Amma ɗan uwa, ya kamata mu san cewa farko abin da ya kamata mu shina a ilimi, mu fara inganta aqidar mu, alaƙar mu da Allah, alaƙar mu da Annabi. Mu san aqida kyakkyawa, tauhidi. Ka je ka fara karatun tauhidi. Mai Akhdari mai ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Ka fara inganta imani. Ka san cewa ba mai halitta sai Allah, ba mai yi sai Allah. Ka yi imani da uluhiyya, da rububiyya, da asma wa sifat. Ka yi imani da arkanul iman. Wannan ko yana buƙata ka je ka zauna a gaban malami. Saboda haka shawaran da zan baka ce ka je ka nemi ingantaccen malami ko makaranta ta dare ko ta rana ko ta masallaci tsakanin magariba da isha. Sai ka je can za gwada ka, za auna ka a ga wani aji ya kamata ka shiga. Ko kuma idan malami ne kai tsaye zai gaya maka wani littafi za ka ɗauka. Kana iya fara da littattafan Muhammad bin Abdul Wahhab, littattafan tauhidi. Kana iya fara, malami shi ya san wanne fi dacewa da kai, zai san me ka karanta, me baka karanta ba, me kake buƙata. Bayan ka samu tauhidi ya kamata ka zo ka samu karatun fiqh, domin fiqh kuma shi zai karantar da kai da ibada, da mu'amala, da alaƙa. Ibada ka bambanta halal da haram, ka bambanta sunna da bidi'a, ka bambanta dukkanin abubuwa, ya sa ka ka san ka iya ibada sosai, sa kaya, abinci, zama, sayi da sayarwa, duk fiqhul ibadat, fiqhul mu'amalat ne. Mu'amala, ya auratayya yake, ya duk komai zaka shi a ibada. Kuma na ukun nan ka inganta karatun Qur'ani. Da za ce zaka samu guda ukun nan, Wallahi shauran in ba za su cutar da kai ba fil gaya. A ce ka samu kyakkyawar karatun tauhidi, kana da kyakkyawar karatun fiqh na bibitar karatun na sinar rayuwarka da abin da yake kewaye da kai, kuma na uku kuma kana iya karatun Kur'ani, shauran kuma kana iya wadatuwa da sauraron wa'azi, ko ya kasance malam wane, doktor wane, wane kana sauraron su, wannan zai taimaka maka sosai. Ba lallai ba in Allah ya kaddara ka kai can sama, ka kai karatun zurfaffen karatun fiqh, tafsiri da makamantansu, walillahi alhamd. Amma in ka mutu Allah bai zai tambaye ka me yasa baka iya tafsiri ba. In ka mutu Allah bai zai tambaye ka me yasa baka iya nahwu da sarf da balaga ba. In ka mutu Allah bai zai tambaye ka me yasa baka san ilimin hadisi ba. Amma idan ka zauna a gaban malaman hadisi suka karantar da kai hadisin daidai wanda zai kare maka aƙidarka da imaninka da ibadarka, ya wadatar da kai. Saboda haka mu san cewa wa'annan su ne mafi muhimmanci: ka san aƙida, ka san fiqh, kuma ka iya karatun Alƙur'ani. Ubangiji Allah ya taimaka mana gabaki ɗaya. Tambaya na gaba. Shi dai wannan audio ya turo, muka ce tambayoyi a rubuce za a dinga turo su, ba za mu iya sauraron su haka ba, sai dai a rubuto su. Wannan tambaya daga Najeriya ya zo daga dan uwa: Assalamu alaikum. Allah ya gafarta malam. Tambaya ta ita ce, idan za ka shiga bayan gida, da wata ƙafa za ka shiga, kuma da wata ƙafa za ka fito? Na gode. Mu ma mun gode da ka tunatar mana mu faɗi da wani ƙafan za shiga kuma da wanne za ka fita. Yana da kyau ka shiga da ƙafar hagu kuma ka fito da ƙafar dama. Kamar da za ka shiga masallaci da ƙafar dama ka fito da hagu, wanda zai shiga ƙarƙashin babin da muka yi magana ɗazu, yujibuhu sallallahu alaihi wasallam at-tayammunu fi tarajjuli wa tana'uli, duk abu da yake da daraja da ɗaukaka ana yin sa da dama, wancan kuma shiga da hagu. Amma menene hikimar shiga masallaci da dama? Muna fahimta shiga rahama ne, shiga ɗaukar lada ne, ɗaukaka ne, daraja ne. Fitowa kuma kana fitowa, shigar yafi domin kana fitowa da daraja da ɗaukaka. Amma ban ɗaki me yasa zaka shigo da hagu? Kun san duk wanda zai shiga ban ɗaki a matse yake, a takure yake, gumi ne akan goshinsa, za ku ga a ɗimauce yake. Amma lokacin da zai fito ban ɗaki za ku ga ya ɗaga murya na alhamdulillah, ya rabu da wata abin da ƙazanta. Wani kuma zai shiga banɗaki zai ta nishi, zai ta nishi, buƙatar ba za ta biya ba, haka zai fito cikin kunci. Shi za ku ga aka shiga da ƙafan hagu, aka fito da dama, tun da yake shigan ba da daɗi ba ne. Ubangiji Allah ya sa mu gane. Wannan shine tambayan amsanka ɗan uwa daga Najeriya, tun da yake baka turo suna ba. A nan za mu tsaya, lokaci ya cika daidai. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Sai kuma wata makon za mu da mu ci gaba da karatu cikin wani littafi mai girma, Umdatul Ahkam. Da wannan muke cewa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.